Barkanmu da saduwa a darasi na huɗu a yau ranar 4 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 4 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Muna nan a cikin darussan farko-farko na wannan sura mai albarka, Suratul Isra, kuma muna nan akan ayarta ta farko wadda jiya muka yi bayani akan asra. Yau kuma da yardar Allah za mu yi bayani akan bi abdihi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Na'am.
المسجد الأقصى
إلى المسجد الأقصى.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji wannan da ya tafiyar da bawansa a cikin tafiyar dare, wato da bawansa a cikin wani tafiya cikin yankin dare, min almasjidil haram, daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, zuwa masallaci mai suna almasjidul aqsa. Wannan masallacin allazi barakna haulahu, wanda muka yi albarka a kewaye da shi, linuriyahu min ayatina, saboda mu nuna masa daga cikin ayoyinmu. Innahu huwa sami'ul basir. Lallai shi Allah shine mai ji ga dukkan komi kuma shine mai gani ga dukkan komi. A cikin wannan aya, bayan fassararta da tafsirinta, mun ji bayani akan girman Allah da tsarkake shi da cancantarsa akan wannan tsarkakewar daga bayinsa, da har ya sa Allah ya ce subhanallazi, kuma ya buɗe wannan sura da wannan tasbihi na girmamawa ga kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya cancanci a tsarkake shi daga dukkan aibi da dukkan tawaya. Shi yasa duk lokacin da aka faɗi wani abu na tawaya, ko wanda aka faɗa a harshe ko wanda aka aikata da gaba, sai Allah ya ce subhanahu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan aka ce yana da ɗa, wa ja'alu lillahi, wato idan aka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa, wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sai Allah ce subhanahu. Allah ya tsarkaka a ce yana da ɗa. Shi yasa idan aka yi masa shirka sai Allah ce subhanahu amma yushrikun, ko subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka ga abin da suke yi masa shirka da shi. Idan kuma duk wani abu na tawaya da za a jingina ga Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya tsarkaka. To haka kuma idan Allah Maɗaukakin sarki wani aikinsa da yake nuna buwayarsa da ɗaukakarsa, shi ma sai a ce da shi subhanahu, sai a ce Allah ya tsarkaka. Kamar nan ai kaga aiki ne Allah ya yi da kansa, aiki na girma wanda in ba mai girma irinsa ba, ba wanda zai iya wannan aikin. Shi yasa ya ce subhana alladhi asra bi abdihi, wanda ya yi tafiyar dare da bawansa. Jiya mun yi bayani akan hadisai wanda muka haɗo su muka dunkule su a wuri guda na yadda aka yi wannan tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tafiyar Isra'i, da kuma yadda aka yi mi'iraji da shi daga Ƙasa zuwa sama har ya kai ƙololuwar Sidratul Muntaha, kuma ra'a min ayati rabbihil kubra. Sannan ya gama ya dawo. A darasin yau ne za mu ji me ya faru bayan ya dawo, kuma waɗansu darussa da fa'idoji za mu koya daga wannan tafiyar, don ba labarin ne muhimmanci ba, me za mu koya daga labarin shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana. Duk labarai na annabawa Allah yana gaya mana ne domin ya ƙarfafa mana zukata, domin mu ji abin da ya faru da su, mu kuma mu san ta yadda za mu girmama Allah ta hanyar yin koyi da su. Wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Sannan kuma a cikin labaran annabawa akwai darussa da ɗaukan izina da fa'idoji. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Yanzu yau za mu ɗauki bi abdihi da Allah ya ce ya yi Isra'i da bawansa. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki da zai nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya ce masa bawa? Saboda mafi girman martaba da mutum zai kai idan ana magana ga Ubangiji shine a ce masa bawa. Idan ana magana akan wani kuma cikin halittu, to shine a nesantar da kai daga bauta. Amma ana magana akan Allah, to yawan kusantar da kai ga Allah shine kusantar da kai ga ita bautar, saboda dama bautar ce ta ɗaukaka shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai da wata ɗaukaka a wurin Ubangiji da ta wuce masa kasancewarsa ya fi kowa bauta a cikin bayin Allah. Babu wanda ya fi ƙasƙantar da kansa da yi wa Allah hidima a cikin halittun Allah kaf kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya zama ya fi kowa zama ɗan gata. Ko kai kake da 'ya'ya, wanda ya fi kula da kai shi zaka fi so. Ko kai kake da bayi ko barori ko ma'aikata, wanda ya fi tsayawa ga aiki da gaskiya shi zaka fi so. Don haka Allah ya fi son sa ne saboda ya fi kowa tahqiqul ubudiyya, tabbatar da wannan bautar. Shi yasa kuma Allah Maɗaukakin sarki duk inda ya zo magana akan darajarsa, to sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya jingina shi ga bauta. A nan mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki da ya zo magana akan Isra'insa sai bai ce subhanallazi asra bi nabiyyihi ko bi rasulihi ko bi habibihi ba, duk da cewa duka haka ne, amma sai ce bi abdihi, saboda su ne a'zamu sifatihi sallallahu alaihi wa sallama bin nisbati ila rabbihi. Sannan kuma yana daga cikin abin da yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanci wannan yabo da laƙabi da Allah ya masa na bawansa, shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi nuna wa Allah girmamawa da ƙasƙantar da kai. Duk wasu halittu cikin bayin Allah da ka sani suna da ƙasƙantar da kai ga Allah, ko cikin ɗan adam, ko cikin dabbobi, ko cikin aljannu, ba wanda ya ƙasƙantar da kansa gaban Allah kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi cikin Musnad na Imamu Ahmad daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, wata rana suna zaune suna magana da mala'ika Jibrilu, sai Jibrilu ya ɗaga kai sama, sai ya ce da shi, ya Muhammad, ga wani mala'ika nan ya sauko, tun da Allah ya halicce shi bai taɓa saukowa duniya ba, yau ne farkon shigowarsa duniya. Me ya zo yi? Ya zo gare ka ne, Allah ne ya aiko shi. Shi ke ne ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi sallama, sai ce da shi, ya Muhammad, arsalani ilaika rabbuk afa malikan nabiyyan yaj'aluka am abd aw abdan rasula. Yace Allah ya ce in zo in gaya maka ne, shin kana so Allah ya mai da kai annabi? Wato kana so Allah ya mai da kai wato malikan nabiyan, mai mulki amma annabi, kamar irin abin da aka bawa Annabi Sulaimanu, kai sai a baka fiye da wannan, a baka mulki na komi da kowa waɗanda suke rayuwa a duniya, sannan kuma ka zama annabi. Wannan kake so? Allah ce in kana so gashi yanzu za a rubuta ma. Ko kana so ka zama abdan rasula, bawa, cikakken bawa mai nuna ƙasƙanci kuma manzo. Mala'ika Jibrilu Sai ɗan bashi satar amsa, ya ce masa tawada li rabbika ya Muhammad, ya ce nuna ƙasƙancinka ga Ubangijinka. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la bal abdan rasula, ya ce a'a, ni abin da nake so shine Allah ya maida ni bawa kuma manzo mai nuna ƙasƙanci gaba ga Ubangiji. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa irin ta bauta. Shi yasa ka ji a cikin rayuwarsa akwai shan wahala, akwai tasku, wannan duk shi ya zaɓa. Inda ya ga dama da sai ya zama sarki mai mulki, sai ya aika kowane gari da aljanu su je su yi fata-fata da gari in ba su yi imani ba. Waɗannan kafirai da suka dame shi a lokaci ɗaya zai sa duk a ta tsitsinka wuyoyinsu, duk abin da ya ga dama da sai ya yi. Amma sai ya ce shi ba wannan yake so ba, ya zama bawa ordinary mutum kamar yadda kowane mutum yake daga cikin bayin Allah, amma Allah ya bar shi da manzancinsa amma da ƙasƙancinsa a gaban Ubangiji. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama an taɓa ana masa kirari, irin kirarin nan mai fasa kai, ana ce da shi ya sayyidana wabna sayyidina, ya shugaba ɗan shugaba, babba ɗan babba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakata, bana son wannan. La tuturuni kama ataratin nasara ibna Maryam, kada ku yi shishigi wajen zaƙewa wajen ambatona da yabona a gabana irin yadda Annabi Isa ɗan Maryamu mutane wato mabiyansa suka yi masa, har ma suka zo suka ce shi Allah ne ko ɗan Allah. Ya ce inna ma ana abd, ni bawa ne, faƙulu Abdullahi wa rasuluhu, in za ku yabe ni ku ce bawan Allah manzan Allah, amma ni duk wani yabo da ya wuce wannan karku bana buƙata. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da yake nuna alamar isa da ƙasaita manzan Allah baya so sallallahu alaihi wasallama. Idan ya zo zai ci abinci yana ɗan kishingiɗe ya gaji, ana kawa sai tashi sai ya zauna ya miƙe sai fara cin abinci. Aka ce masa ya Rasulallah, ba za ka ɗan ci gaba da hutawa ba? Ya ce a kulu kama ya akulul abd, ni in zan ci abinci na fi so in zauna irin yadda bawa yake zama. Sai zauna irin gurfana ɗin nan, sai riƙa cin abinci kamar in ka gan shi zai zama abin tausayi wanda zai nuna alamar shi bawa ne a gaban Ubangiji. Ya ce wa ajlisu kama yajlisul abd, ni idan na zo zama na fi so in yi zama irin zaman bayi, ba na so in yi zama irin zama na ƙasaita ko na sarakuna. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin al-Mustadrak ala Sahihain na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, wanda kuma ya inganta shi daga Ibn Umair, shi kuma daga Nana Aisha, ya ce sun zo suka samu Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce da ita ya matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, akhbirina bi a'jaba shay'in ra'aitihi min rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ki ba mu labari mana a cikin zaman ku da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, menene abin da yafi burge ki wanda ba za ki taɓa mantawa ba? Fasakatat, sai ta yi shiru. Can sai ta ce wata rana cikin dare sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi firgit, sai ce ya Aisha, zarini a ta'abbadu lailata li rabbi, ya Aisha barni mana in bauta wa Ubangiji na a yau, ina so in ware lokaci na musamman in nuna wa Ubangiji na cewa lallai ni bawa ne. Qultu, Nana Aisha sai ta ce da shi ya ma'aikin Allah, wallahi inni la uhibbu qurbaka wa uhibbu ma sarraka. Ta ce ni ina son zama da kai mu yi hira, ina son zama kusa da kai, to amma ina son abin da kai kuma kake so. Kai kana so ka gana da Ubangijinka, ni kuma ina so in gana da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi haƙuri ya Aisha. Sai ya tashi ya je yayi alola, ya zo ya fara sallah. Take cewa falam yazal yabki hatta balla hajarahu, ya riƙa kuka yana sallah, ya riƙa kuka yana sallah sai da kirjinsa, hatta balla hijrahu, har sai da kirjinsa ya jike da hawaye. Qalat thumma baka falam yazal yabki hatta balla lihiyatahu. Tace ya ci gaba da kuka har sai da gemunsa duka ya jike har yana ɗiga. Qalat thumma baka falam yazal yabki hatta balla al-ard. Tace ya ci gaba da sallah yana kuka Kuka bai tsaya ba har sai da ƙasa ta jiƙe. Faja'a Bilalun yu'adhdhinuhu bis sala. Ya ci gaba da wannan har zuwa lokacin da Bilal ya zo ya ce masa lokaci yayi ka fito a yi sallah. Yana sallah yana kuka. Falamma ra'ahu yabki, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, sai ce ya Rasulullah, lima tabki wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ya ma'aikin Allah, akan me zaka yi kuka? Kai dan gatan Allah, Allah ya yafe maka na baya, ya yafe maka na gaba, akan me zaka yi kuka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa da cewa afala akunu abdan shakura, shin ni ba zan zama bawa mai yawan godiya ba? Laqad nazalat alayya laylata aya, an saukar mun da wata aya a cikin daren nan, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, tir da wanda ya karanta wannan aya amma bai tsaya yayi tunani akan girman Allah, ya kaskantar da kansa a matsayin bawa ba. Ayoyin inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi a suratu Ali Imran. Wannan dai duka dalilai ne da suke nuna cancantarsa ga da Allah ya ce masa subhanallazi asra bi abdihi. An fahimta? Wannan ya nuna lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, kuma bawan Allah irin wanda babu kamansa. Allah ka ƙara salati da salama gare shi. To a cikin wannan tafiya mai daraja da ya yi, akwai darussa da ya kamata mu haɗa mu tashi da su. Ga waɗanda na yi ƙoƙarin cirowa saboda lokaci guda 12. Darasi na farko, azamatullahi azza wa jalla ala khalqihi wa qudratuhu ala kulli shay. Yadda Allah Maɗaukakin sarki yake da girma a saman halittunsa, da yadda Allah yake da iko akan duk abin da yake so. Yadda Allah ya fara wannan surar, kawai kai ka san Allah yana nuna maka girmansa ya wuce iya tunaninka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Abubuwan mamaki da zaka ji a cikin wannan duka Allah ne ya gudanar da su, kuma shi ya so a yi haka. Yadda zaka gane girman Allah shine yadda ya aiko mala'ika. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya roƙa ba, shi bai ma san me Allah yake shiryawa ba. Kawai ya ce ka zo, Allah yana neman ka. Wani ya nuna Allah shine ubangijin fa da gaske, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa ne da gaske. Aka tashe shi yana bacci, zo mu tafi. Ya ga an tafi da shi, aka ce masa nan ne Baitul Maqdis. Ya yi sallah a ciki. Aka cicciɓe shi aka tafi da shi sama. Shi kawai ya ga ana ta yi ne. Ya ga abubuwan mamaki da suka tabbatar masa da sanin wane ne Ubangijinsa sama da saninsa a baya. Wannan yana nuna maka cewa abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani na abin mamakin nan, kar su sa ka ji mamakin shi annabin, ka ji mamakin Ubangijinsa. Ina fata ana fahimta. Shi kan ai komi yi da shi aka yi, asara Allah ne ya yi komi. Bai ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda annabinsa ya tafiya ba, a'a, tsarki ya tabbata ga Allah da ya tafiyar da annabinsa, ai bawansa. Ina fata ana fahimta. Kuma tun da ya ce bawa, komi sai yanda aka yi da shi ne. Duk abin da ka ji an yin nan, shi yasa in aka ji ma sai ya tambaya ce menene wannan, sai a gaya masa. Nan kuma wannan wane ne? Wani ya nuna maka girman Allah. Sannan irin tsarin da ya je ya gani na mala'iku kaɗai ya ishe ka ishara. Duk annabawan nan da ya gani haka Allah ya ajiye su. Warafa anaku, an cewa ne zo ka zauna a nan. Ai Annabi Idris bai isa ya canza inda aka ajiye shi a sama ta huɗu ya dawo ta uku ko ya haura sama ya je ta biyar inda Annabi Haruna yake ba. Haka Annabi Musa ai bai isa ya kira Annabi Haruna a nan duniya ya ce wa Allah ya bar su tare su yi aiki, amma a can sama sai aka ajiye Haruna a ƙasa, shi yana sama. Bai isa a ɗauko Annabi Haruna ko shi a dawo da shi zauna tare ba, amma Allah ya ga daman ya haɗa Annabi Isa da Annabi Yahaya a wuri ɗaya. Kusancinsu ai bai kai tsakanin Annabi Musa da Annabi Haruna ba, amma ya raba su. Ya nuna Allah shi yake yin yadda ya ga dama. Yadda tsarin sama yake haka ya kamata tsarin ƙasa ya zama fa. Irin a sallama wa Allah komi sai yadda ya ga dama. Shi yasa 'yan sama suka zauna lafiya, saboda sun yi wa Allah yadda yake so.
In kaga abubuwa suna wargajewa a ƙasa, me yasa? Saboda mutane sun ƙi yin yadda Allah yake so. Wallahi da mutane za su zauna lafiya da Allah, sai abin da ya ce su yi, sai abin da ya hana su hannu, wallahi da za su ji daɗi irin yadda 'yan sama suke jin daɗi. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Zahara al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Fa'ida ta biyu, bari in tambaye ku, an ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga gidansa, daga masallacin Allah mai alfarma, aka tafi da shi Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis aka cicibe shi aka yi sama. Ina zai je? Zai je wurin waye? Zai je wurin wa? Wurin Ubangijinsa. A ina? A sama. Aka je sama ta ɗaya, aka wuce ta biyu, har ta bakwai, na ma aka sake wucewa, aka je Sidratul Muntaha. A wurin ne inda Ubangijin yake? Ubangiji yana sama, ashe Ubangiji a sama yake, sama da komi da kowa. Wannan a fili yake. Shi yasa dukkan al'umman musulmi na zamanin farko da na zamanin ƙarshe sun yi ijma'i cewa Ubangijinsu yana sama, komi kuma yana ƙasa. Babu wanda ya saba da wannan sai waɗanda ƙwaƙwalwarsu ta toshe ko shaiɗan ya yi wa hankalinsu barbara, suka karɓi maganganun waɗansu karkatattu waɗanda su ne suka fara cewa Allah ba a sama yake ba. Ba a taɓa samun wanda ya yi jayayya cewa Allah ba a sama yake ba sai bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 200 da wani abu. Aka samu wasu da ake ce musu 'yan jahamiyya, su ne waɗanda suka fara faɗar haka. Ina bin ka bashi, ko cikin tarihin annabawa a baya, ko cikin maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko na sahabbansa, ko na tabi'ai, ko na al'a'immatul arba'a da muke bin mazhabobinsu, idan an taɓa samun wani mutum ɗaya da ya taɓa faɗar wata magana ta kokwanto akan cewa Allah ba a sama yake ba, don Allah ka nuna mu. Mutum na farko da ya fara kawo shakka akan Ubangiji har ya rikita kwakwalen mutane shine wani da ake ce masa Alja'ad ibn Dirham. Sai almajirinsa wanda ake ce masa Jaham ibn Safwan at-Tirmidhi ya karɓi maganar bayan an kashe Alja'ad, sai fara yaɗa ta. Shi kuma Alja'ad ibn Dirham haɗuwa ya yi da waɗansu mutane waɗanda ba su yarda da Allah ba, da suka yi munazara da su sai suka ƙure shi, sai suka sa masa shubuha, waɗansu 'yan Indiya. Cewa yanzu kai ka zauna kana bauta wa wani, yanzu Ubangiji in ka ce kana bauta masa, ai duk abin da yake nan kan ana taɓawa, duk abin da yake nan ana ji, duk abin da yake nan ana gani, duk abin da yake nan ana sansanawa, duk abin da yake nan ana ɗanɗanawa. Waɗannan alhawasul khams, wannan organs of sense ɗin, akwai guda ɗaya da ya taɓa nuna Ubangiji? Ka taɓa jinsa yana magana? Ka taɓa ganinsa? An taɓa ɗanɗana shi? An taɓa sansanawa da hanci? Akwai wannan? Ya ce babu. Suka ce to duk abin da ba haka ba ai babu ne. Ya ce gaskiya ne ba. Shikenan suka rikita masa ƙwaƙwalwa, sai zai fara gaya wa mutane. Kafin ya yi haka, da ya ga an rikita shi sai ya ce kai, shi yanzu bai ma yarda da wani Ubangiji ba, bari ya zauna ya yi shawara. Sai ya zauna ya yi kwana 40 ya yi ridda, baya sallah, baya bauta wa kowa, wai yana tunani. Da ya gama tunanin, ran da ya fito sai ya ce kai, akwai Allah amma ba irin Allahn da kuke faɗa ba. Baya nan baya can, baya sama baya ƙasa, baya gefe baya hauni baya dama. Kuna fahimta ko? Kuma bayi da suna, kuma bayi da sifa. Ha kawai yake, ka ce kawai akwai Allah sai ka shiru, duk wani ƙarin bayani kar ka yadda da shi. Sai fara yaɗa wa mutane wannan abin da ya ji a wurin arna. Kuna fahimta ko? Sannan sai ya zo ya ce ayoyin Alƙur'ani da yawa akwai gyara a kansu. Ya ce ta ya za a ce wa kallama Allahu Musa, ta Allah ya yi magana da Annabi Musa? Ai in ka ji wani ya yi na magana to mutum ne.
Allah ko ba mutum ba ne. Ya za a ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahimu a matsayin badaɗayi kamar aboki, kana so ka mai da shi? Sai ya ce Allah bai haka ba. Ba ruwan Allah da Annabi Ibrahim a matsayin khalil, ba ruwan Allah da Annabi Musa a matsayin khalil. Sai fara yada wannan, ya ce inda zan samu daman da zan yi kwaskwarima wa waɗansu ayoyin Ƙur'ani da zan yi, amma tun da ba zai yiwu ba to ku karanta su kawai, amma kar ku yarda da ma'anar. Kuna fahimta ko? Sai sarkin zamaninsa ya kamo shi, shi da shi wannan abin da kake faɗa yana da haɗari. Ya tara malamai ya ce ku yi magana da shi. Aka ƙure shi, ya kasa tabbatar da hujja. Aka tabbatar masa wannan abin da kake yaɗawa kafirci ne, ba addinin musulunci ba. Ya ce shi ba zai bari ba. Sai malamai suka ce wannan hukuncinsa kisa. Ya yi ridda, kuma ya sa mutane da yawa sun yi ridda, kuma yana muharaba da Allah da manzonsa. Allah ko ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu. Don aka kashe shi zaka yi. Sai ya kama shi ya daure, sai ya jira sai ranar sallar layya. Yasa aka daure shi irin yadda ake daure rago. Sai ya hau munbari ya huɗu ba, sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ce yau ne ranar sallar layya. Ya ce dahu bi dahayakum taqabbala Allahu minkum, kowa ya je ilayyarsa Allah ya karɓa. Ya ce fa inni mudahhin bil Ja'ad ibn Dirham, ni zan yi layya ne da al-Ja'ad ibn Dirham, li'annahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa takliman, ta'ala Allah amma yaqulu al-Ja'd uluwan kabira. Yace ni zan yanka shi in yi ragon layya da shi saboda ya ce Allah bai yi magana da Annabi Musa ba, kuma Allah bai riƙe Annabi Ibrahimu a matsayin khalili ba. Wannan ƙaryata Allah ne, Allah kuwa ya ɗaukaka ga barin maganar Ja'ad. Sai ya sauko daga mumbarinsa, aka gyara masa wuyan Alja'ad, ya yanka shi kiris. Malamai suka yi kabbara suka ce abin da kai jihadi ne. To bayan ya mutu, sai almajirinsa shi kuma Jaham Ibnu Safwan sai ya fito da abin, sai ya hijira daga nan garin, sai ya koma wasu wurare, sai je ta yaɗawa. To sai ta zama aƙida mai zaman kanta, sai aka sa mata suna da sunansa shi Jaham, sai ake ce mata Jahamiyya. Kuna fahimta? Su ne farko a tarihin musulunci wanda suka fara cewa Allah ba a sama yake ba. Duk wanda ya faɗa daga baya, a bayansu ya ji. Shi yasa ko manya-manyan malamai na aƙidoji waɗanda waɗansu suke bi da ba aƙidar Ahlus sunna wal jama'a ba a wancan lokacin, ba su yi musu akan wannan siffar ba. Kaman Abul Hasan al-Ash'ari, ko shi bai yi musun maganan siffar Allah ta al'uluwu, uluwu dhat ba. Shi yasa kuma dukkan mazhabobin da muke karantawa ɗin nan na fiqhu, limaman su akan wannan aƙidar suke. Aƙida ce guda ɗaya ta Ahlus sunna wal jama'a, ba wata rikitarwa a cikinta. Shi yasa a cikin littafin Risala da muke karantawa, ai ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda suka yi aiki wa mazhabar Malikiya shine shi wanda ya rubuta littafin Risala. To a cikinsa za ku je a cikin muƙaddimarsa tun a shafin farko yana magana akan Ubangiji, sai ce wa annahu fawqa arshihil majidi bi zatihi. Haka ne ko? Yace Ubangiji yana saman al'arshinsa da zatinsa. Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma yana ko ina da saninsa. Saninsa yana ko ina, ganinsa yana ko ina, jinsa yana ko ina, amma shi kuma yana sama. Ina fata ana fahimta. Wannan abin da yake nufi, shi yasa duk cikin Alkur'ani in ka ji Allah ya ce yana ko ina, to zaka ji ya ce ji ko gani ko ilimi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku a duk inda kuke. Sai ka ɗauko ayan daga farko cewa Allah ya yi alam tara, ay alam ta'lam, haka ne ko? Anna Allah ya'lamu ma alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa. Kaga sai da ya ce anna Allah ya'lamu, sai da ya magana akan sani. Ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Farkon ayar ta yi magana akan sani, Ƙarshe ta yi magana akan sani da ya ce yana tare da ku, ashe yana nufi bi ilmihi kenan, kamar yadda mai risala ya faɗa. Ina fata ana fahimta. Haka inda ya ce wa Annabi Musa, Annabi Musa ya ce inna na nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha, muna jin tsoron karfa mu je ga Fir'auna ya je yayi mana ta'addanci. Sai Allah ya ce la takhafa, kar ku ji tsoro, innani ma'akuma, ina tare da ku. Sai Allah ya ce asma'u wa ara, ina ji kuma ina gani. Ashe da ina tare da ku ba ina nufi yana tare da su da gangan jikinsa ba. Allah ya fi ƙarfin ya shigo cikin wannan duniyar ya zauna da mu. Yanzu ka ji sammai, ka ji abin da muka ji na abun mamaki akan Allah, kuma ka ce Allah kuma yana cikin nan duka. Haba, ai Allah ya ɗaukaka ga wannan. Allah ba'inun an khalqihi, Allah baya haɗe da kowa daga cikin halittunsa. Su sammai da ƙasa dukkan su ai ciki ne, shi kuma Allah ba zai shiga ciki ya zauna ba. Ina fata ana fahimta. Saboda haka Allah ya ɗaukaka a saman komi da kuma kowa. Wannan sama in ka wuce ta ai akwai sammai, ka wuce ta har zuwa Sidratul Muntaha, ka wuce ta sai aljanna, ka wuce ta sai al'arshi. To daga al'arshi kuma babu komi sai Ubangiji. Ina fata ana fahimta. Wannan shine abin da aƙidar musulunci ta tabbatar, kuma wanda tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har arna sun yarda da haka. Allah ya ce mana a cikin Alƙur'ani, Fir'auna ma ya ce a kai shi sama ya je gana, ya je yaƙi da Ubangiji. Ashe ya san Allah Ubangiji a ina yake? A sama yake. Wa qala fir'aunu ya hama ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawat fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Allah ya ce, Fir'auna ya ce ya Hamanu waziri na, a gina mun wani katon dogon soro mai tsayi, ina so in yi tafiya cikin hanyoyin sama, zan je wurin ubangijin Annabi Musa. Ashe ya san ubangijin Annabi Musa a ina yake? Sama. Shine yake ƙasa suke ta shirme. Ina fata ana fahimta. Shi yasa a cikin wannan al-Imamu Tahawi, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Hanafiya, tun da wannan ita ce aƙidar, ya ce a cikin Isra'i da Mi'iraji mun gane cewa haƙiƙa ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sama yake. Shi yasa da Allah zai gayyace shi ya je wurinsa, ai wurinsa ya je, a ina ya je? A sama. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ɗaukaka Annabi Idris wa rafa'nahu makanan aliyya, sai kai shi can kusa da shi, sai kai shi ina? Sama. Da Allah ya ce wa Annabi Isa zan ɗauke ka, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, zan wato qabiduka, zan karɓe ka kuma zan ɗaga ka zuwa wurina, sai yayi da shi ina? Sama. Mala'iku idan Allah zai turo mala'ika Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ina yake zuwa? Daga sama. Daga wurin wa ya zo? Daga wurin ubangijinsa ya zo. Idan mala'iku za su sauko a daren Lailatul Qadri, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni wa? Bi izni rabbihim. Daga ina suke saukowa? Daga sama. Idan ka zo yin addu'a haka kake yi ko haka? In kai haka kana nufin mai sama. Ko wanda ba musulmi ba in ya buga bol sai bol din bata ci ba sai ga haka, me yake kallo? Ai kowa a cikin fitirarsa ya riga ya gane wannan, kuma kowa ya san an ce sama ɗaukaka ne, kowa ya san duk abin da yake sama da kai. Shi yasa Allah ya ce mala'iku ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu da yake sama da su. Duk wanda aka ce yana sama da kai ya zama abin tsoro. Ina fata an fahimta. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya gana da Ubangiji a sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Ashe an ce sama ba ana nufi a cikin wannan saman ba ne, saman komi ne. Kar ka ɗauka an ce sama ana nufi a cikin wannan saman, balle ka ce sama ta rufe shi. A'a, yana saman ita saman ne. An fahimci wannan? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ake cewa yana da ɗaukaka ta zati, da ɗaukaka ta ƙudura, da ɗaukaka ta sifa. Siffarsa ta ɗaukaka akan siffar kowa, sannan fawarsa ta fi ta kowa, sannan zatinsa kuma yana sama, kowa yana ƙasa. Na fata ana fahimta. Kuma wannan shine abin da zai fi ɗaukan ma'anan da kake ce Allahu Akbar. Allah ya fi komi girma. Amma in ka ce Allah ba a sama yake ba, to ba za ka iya tabbatar da asalin wannan girman na zati ba. So da girman zati shine ka ce komi yana ƙasa, shi kuma Allah yana sama da komi.
Kuma komi yana ƙasa, kuma Allah ya wato a haɗa bi kulli shay'in ilma, ya haɗiɗiye su a wajen iliminsa gaba ɗaya. Sannan kuma wallahu bi kulli shay'in muhit, sannan Allah ya kewaye komi, yana sama da su kuma duk suna ƙasa. Shine ma'anan anta zahiru falaysa fawqaka shay. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa kirari, kai ne na saman da babu wani abu a samanka. An fahimci wannan? Abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan shine da ya je Allah ya bashi sallah, da ya zo dawowa zai sauko ya dawo gida, sai samu Annabi Musa, sai ce koma wurin Ubangijinka a rage maka. Me yasa bai tsaya a wurin ba, sai ya tafi na, sai ya koma sama inda Ubangijinsa yake. Ana fahimta? Ya sake dawowa, haka yi ta yi, yana ta jele ya je ya dawo, ya je ya dawo. Sannan duk da haka kuma da ya je jikin Sidratul Muntaha, ba wai a wurin ne Allah yake ba ai. Nan shine almuntaha inda kowa yake tsayawa, shi ma sai ya tsaya a nan, amma Ubangiji kuma yana sama. Shi yasa Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya girmama, ya ɗaukaka, ya ƙasaita, ya buwaya. Kuma asalin girmama Allah a cikin zuciya da girmama Allah a aƙida da ta dace da addininka shine ka yarda da cewa Ubangijinka yana sama da kowa, kowa kuma yana ƙasa da shi. Idan akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Ubangiji ya ba da labari akan wani abu na siffarsa da yake wannan, sai ka gaskata, amma kar ka auna da kwakwalwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji yana sauka a cikin kowane dare zuwa sama ta ɗaya, zuwa saman wannan duniyar. Wannan ba za ka kwatanta da kwakwalwarka ba, tunda ya ce yana yi sai ka gaskata. Manzon Allah ne yake magana. Ba duk abin da ya faɗa ne dole kwakwalwarka za ta iya auna maka har ka gane ba, amma za ka yi imani da shi irin yadda ya faɗa, yadda ya ce hakan haka ne. Yaya yake yi wannan ba ruwanka. Ana fahimta ko? Ubangiji shine wato wanda mutane ba za su taɓa iya ƙure saninsa ba. Shi ya san su, su kuma wala yuhituna bihi ilma. Ba wanda zai iya kewaye sanin Allah. Kai da kanka baka gama sanin kanka ba. Akwai wasu wurare a jikinka har ka mutu ba za ka taɓa ganin su ba. Ko ka sa madubi ba za ka iya ganin asalin hakikanin yadda yake ba. Ba ma za ka sa ka leƙa ba. Kai kanka a jikinka yake amma ba za ka duba ba. Baka gama sanin kanka ba, kuma kana so waye akan Allah sai ka san kwakwaf. Kai waye? Jama'a mun fahimta? Allah Ubangiji ya ƙara mana imani da sabati akan sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta uku, darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda Allah ya ɗaukaka ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga ilimin kowa a duniya. Duk wanda ya san Allah ya san Allah ne da ilmul yaqin, amma sai Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ainul yaqin. Tafiya ce aka yi da shi, ya je ga mala'ika. Kai ana ta ce maka wal imanu bil mala'ikati, kai imani da mala'iku. Ka yarda da cewa mala'iku suna nan, ilmul yaqin ne, amma ka taba ganin sa? Shi sai ya gan shi a wurin, walaqalla ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Sannan kullum kana je akwai sama, ka yarda akwai sama, amma yaya take a asali a zahiri? Ba hotonta, ba fim akan sama, tun ba za a iya yi ba, ba komi da zai iya nuna maka hakikan yadda sama yake. Amma manzon Allah sallallahu alaihi ya je an yi da shi ya gani. Wannan shine ilmul yaqin, ai shine ainul yaqin. Ya je ga annaba, duk annabawan nan da kake ji ake labarin su, sai dai kawai ka ji labari ka kare a haka. Duk iliminka sai dai ka tsaya ilmul yaqin. Shi kuma ya gansu har sun yi musafaha. Wannan shine ainul yaqin. Musafaharsa da waɗansu su ma zama haqqul yaqin. Sannan an tafi sai aka kai shi aljanna ya je gani. Kai duk sai dai kai imani da aljanna, ka yarda yaqini ne, amma baka da ilmul yaqin. Shi yana da ilmul yaqin. Kai shi yana ma da haqqul yaqin. Da ya je ziyara a wurin sai aka kama masa giya, aka kama masa madara, aka kama masa zuma. Sai ya ɗauki madara ya sha, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine haqqul yaqin. Yana tare da mutanensa a nan duniya, yana karantar da su, alhali jiya ya je ya sha madaran cikin aljanna ya dawo. Wannan shine haqqul yaqin. Ba wanda Allah ya taɓa wannan gatar, ba wanda ya taɓa shan kayan aljanna tukunna har yanzu nan sai an je aljannan kafin a sha, sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai ɗaukaka ce. Sannan kuma Yadda shi idan an masa ba daidai ba Allah zai masa rarrashi. Waɗannan kafirai da suka ƙaryata shi kuma suka ƙi yarda da shi, sai Allah yake ce masa fa in yakfur biha haula faqad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin. Don waɗannan sun ƙi yarda, akwai wanda suka yarda, zo ka gani. Shine aka ɗaga shi ya je gani. Wannan abun zai ƙara tabbatar masa annahu rasulullahi haqqan, kuma zai zo ya iya ya tsaya da ƙafarsa ya yi yaƙi akan wannan addini da shi ya gane gaskiyar, kuma ya tsaya akan kare martabar ubangijinsa yadda ya gane ubangijinsa sama da kowa. Wannan duk daraja ce da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Bi abi huwa wa ummi alaihi afdalu salati wa atammu taslim. Fa'ida ta huɗu, muhimmancin sallah. A cikin shika-shikan musulunci kaf muna azumi, saukarwa da shi aka yi aka ce ku fara, kutiba alaikumus siyam. Muna yin zaka, wa atu zaka, saukar da shi aka yi, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Muna yin hajji, saukowa da shi aka yi, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Amma da aka zo sallah sai Allah ya ce zo ka karɓa. Duk cikin ibada da za ka yi na bautar Allah da gaba ba abin da ya kai sallah. Tir da musulmin da za a ce wata sallah za ta wuce bai yi ta ba. Sallar da ta kai darajar da za a gayyaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan tafiyar kafin a bashi ita. Duk guzurin da ya zo da shi, iya abin da ya faɗa an bashi ita ce sallah. Ya gana da ubangijinsa, amma abin da ya dawo da shi na take away din sallah ce. Duk wanda ya yi wasa da sallah ya yi wasa da addini kuma ya yi wasa da rayuwarsa. Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke ƙirga wanda baya sallah cewa ba musulmi ba ne. Ko kana kalmar shahada, ko ka ce kai musulmi ne, in dai baka sallah to kai ba musulmi ba ne. Ko da ka rubuta sunanka a cikin sunayen musulmi, ƙarya kake, kai ba musulmi ba ne. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Sai wanda yake sallah yake ba da zakka kafin ya zama dan uwanku a addini. Don haka duk wanda yayi wasa da sallah yayi wasa da addini. Duk wanda ya girmama sallah ya girmama addini. Ku ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya girmama sha'anin sallah, ku ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama sha'anin sallah, har ranar da zai bar duniya sai da ya sake maimaita magana sallah, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ina ƙara jan kunnen ku akan sallah, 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 sallah. Allah ka ba mu dacewa. Fa'ida ta biyar, darajar al-masjidul aqsa. Wannan masallaci yana da daraja ta musamman da har Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi daga tafiyar daga Makka sai ya je can, sai zama can ne point inda za a tashi a je sama, ba daga almasjidul haram aka je sama ba. Ai wannan ya nuna darajar masallacin ta musamman. Sannan da ya je karɓo sallah ya dawo, nan ya sake sauka. Me yasa ba a tashi daga almasjidul haram kawai a miƙe ba, sai da ya je can, kuma da ya zo dawowa ma can ya je. Wancan shine babbar tasha ta hawa sama. Sannan da ya dawo kuma, sallar farko da ya fara yi bayan ya sauko, tun da daddare aka je, ya zo ya sallar asuba, sallar farko da aka karɓo ɗin a can ya fara yi kafin daga baya zo ya sallah almasjidul haram. Sannan aka haɗa masa annabawa. Me yasa ba su rako shi an zo an yi sallah almasjidul haram ba? Ya nuna darajar wancan masallacin ta musamman ce a bayanin al-isra wal mi'raj. Sannan da yawa daga cikin annabawa a nan ake musu wahayi. Sannan ga manzan Allah sallallahu alaihi sallama abin da ya yi tare da sauran annabawa a wannan wurin. Za mu zo a darasi na gaba, idan muka zo akan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, za mu ji ƙarin bayani akan martabobi da darajoji na wannan masallaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a ɗora sirdin yin tafiya akan za a kai ziyara na musamman domin ibada ga wani masallaci sai masallatai guda uku, da masallacin Allah mai alfarma, da masallacin Albaitul Maqdis wannan, da masallaci na, inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ingantaccen hadisi cikin Bukhari da Muslim.
A cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Fa'ida ta shida ita ce ashe addini gaba ɗayansa duka iri ɗaya ne. Shi yasa Allah ya haɗa annabawa gaba ɗaya kuma suka yi sallah iri ɗaya, kuma suka yi tattaunawa iri ɗaya, kuma duk annabawa suka masa addu'ar alkhairi, dukkan su saƙonsu guda ɗaya ne, kuma Ubangiji guda ɗaya ne. Shi yasa Allah da ya saukar da Suratul Anbiya, a cikin ta ya faɗi labaran annabawa tun daga Annabi Musa, wa laqad atayna Musa wa Harun al-furqan, zuwa Annabi Ibrahim, wa laqad atayna Ibrahim rushdahu min qabl, zuwa Annabi Lut, zuwa Annabi Nuh, zuwa Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahya, zuwa sauran annabawa da Allah ya ta faɗa har zuwa na ƙarshe Annabi Isa da mahaifiyarsa. Sai Allah ya tara su duka ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'umma ku al'umma ce guda ɗaya, tun daga waɗancan har zuwa kanku duk al'umma ce guda ɗaya, ni kuma ni ne ubangijin ku, ku bauta mu. Fa'ida ta bakwai ita ce addinin musulunci addini ne da ya dace da fitra. Addinin musulunci ya dace da ɗabi'ar rayuwar ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan da aka bashi madara da giya sai zaɓi mai madara, sai mala'ika ya ce masa hudita ilal fitra, ka dace da fitira ta ɗan adam. Da ya je sama aka sake bashi sai sake zaɓen madara. Wannan maganar hudita ilal fitra ya nuna cewa addinin musulunci shine addinin da ya fi dacewa da ɗabi'ar rayuwar ɗan adam. Duk addinin da ka ɗauka in ba addinin musulunci ba, sai ka riƙa ganin tafka da warwarar da a cikinsa akwai abin da in dai za a bi shi yadda yake addinin strictly, to sai ka samu abin da bai dace da ɗabi'a ta ɗan adam ba, ko kuma hankalin ɗan adam ba zai iya gaskata shi ba. Amma duk abin da aka faɗa addinin musulunci zaga ya dace da hankali, ya dace da ɗabi'a. Ina fata ana fahimta. Babu wani abu a cikin addinin musulunci da zaka ji sai ka ji kamar inda ba don addinin ba da bai kamata ɗan adam a ce haka zai rayu ba. Amma tsarin ya dace da tsarin rayuwar ɗan adam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Fa'ida ta takwas, wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce masa ni na jarraba banu Isra'ila na kuma gane su fiye da kai, kuma ka ce a rage maka. Wato fa'idar da za mu ɗauka a nan ita ce ka riƙa yarda kana girmama waɗanda suka fi ka experience a harka. Duk ajinka, duk matsayinka, duk iliminka, duk shugabancinka, idan akwai dattijai, idan akwai ƙwararru, idan akwai waɗanda suka fi ka sani, ka rinƙa neman shawara a wurinsu. Kar ka ce komi yadda ka gane haka za ka yi. Da ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da na Annabi Musa, wanne ya fi yawa? Annabi ya fi shi ilimi ai. Sannan da Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waye shugaba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sanin Allah, waye fi sanin Allah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da yazo ya ce masa na fi ka sanin mutane, ya yadda ko bai yadda ba? Ya yadda. Sai ce je ka roƙa a rage maka. Mala'ika Jibrilu bai hana shi ba, ya je roƙa, kuma Allah bai ce masa a'a ba za a yi haka ba. Saboda me yasa? Annabi Musa dattijo ne, ya gwada mutane, ya fahimci mutane, kuma yana da wani abu na experience da ya kamata ya sharing da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah bai girman kai ya ce a'a Musa, ni da Ubangiji ya kai ni can, kai kaje ne, kai iyakanka nan. Akwai wauta ga mutumin da zai ɗauka wai shi yanzu ya kai wani matsayin da ba wanda zai nuna masa ya za a yi abu. Akwai wauta da rashin fahimtar haƙiƙanin yadda rayuwar duniya take. Allah ba zai tara komi ga wani mutum ba fa, duk iliminsa. Kana da ilimin ka kafi kowa ilimi a garinku, amma wani wanda bai da ilimi sai zo ya ce maka amma abu kaza da kai nan a gyara zamansa. Ina fata ana fahimta. Shi da aka ce wani Farfesa, saboda ya yi karatu ya ga shi ya iya komi, farfesan kimiyya ne, sai zai ga ɗansa shi kuma ɗan ɗan naziri ne, sai ce bari in gwada bambancin ilimina da na ɗan wannan yaro. Sai zo ya kawo ashana, sai kyasta, sai ga wuta. Sai ce wa yaron, kai daga ina wutan nan ta zo? Sai yaron ya sai ya hure, sai ce baba ina wutan ya tafi? Sai aka bar Farfesa yana yanzu ba ya fi ilimi kenan.
Saboda in ka faɗa mun inda ta tafi, ni kuma to daga can ta zo. Saboda haka duk iliminka akwai wanda zaka saurara masa ya gwada maka wani abun. Shi sa Allah da aka tambayi Annabi Musa wa ya fi ilimi a duniya, sai ya ce ni ne. Ai gaskiya ya faɗa. Sai Allah ya ce to je ka nemo ilimi a wurin wani. Sai tura shi wurin wani abdan min ibadina, wani bawa ba a ma san sunansa ba, ko sunansa ma ba faɗa a Qur'ani ba. Je ka koyo ilimi a wurinsa, kuma ya je rinka ba Annabi Musa wahala. Ina fata an fahimta. Wannan yana nuna cewa karkare na wani da Allah ya bashi wata baiwar, saboda Allah baya tara baiwa gaba ɗaya ga wani mutum guda ɗaya. Wannan kuma babban misali ne abin koyi ga masu mulki. Gwargwado yadda Allah Maɗaukakin sarki ya baku mulki, to ku riƙa amfani da mulkinku da basira ta hanyar da kai ka san abubuwa na mulki, amma ba duka mutane ne ka san ɗabi'o'insu ba. Ka ɗauki mashawarta ƙwararru waɗanda idan za su baka shawara za su baka ne professionally, kuma za su baka ne wato da sincerity, ba don abun hannunka ba. Za su gaya maka tsakaninsu da Allah ga abin da ya dace. Kuma kar ka zo ka ce tunda ni ne mai mulki kawai ba haka zan yi ba, abin da na ga dama zan yi. Haka Fir'auna ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Da yayi takama akan wannan ruwan, ƙarshe a cikin ruwan aka durmuyar da shi. Ina fata an fahimci wannan. Fa'ida ta gaba, shi yasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karɓar shawara har a wurin matansa. Kai ma kar ka zama babba da matanka ba za su iya zuwa su ce kai Allah gafarta mala akwai gyara a nan. In suka ce ka saurara, in ta faɗo wani abu ka ji ba daidai ba ka ce a'a ba haka ba ne, sai ka gyara mata. Amma wani lokaci matarka za ta yi magana kuma she is making sense. Inda za ka tsaya ka nutsu za ka gane akwai abin da za ka iya koya a wurinta. Fa'ida ta tara ita ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wato yana da shaja'a. Menene shaja'a da Hausa? Jarumta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama jarumi ne. In ba jarumi ba, ba wanda zai zo yi wannan tafiyar ya dawo. Umma Hani ta ce masa kar ka faɗa, in ka faɗa za a samu matsala, kuma ya je faɗa abinsa. Da ya fito fa sai ya zauna a jikin masallaci, sai ga Abu Jahal. Sai ce ah, ya na ganka kama ka akwai labari ne? Sai ce ƙwarai akwai labari. Ai ya san Abu Jahal shine babban abokin gabansa, kuma ya san ba zai daba, amma sai ya gaya masa. Ce me labarin? Sai ce jiya da daddare na je sama. Kamar ya? Ya ce eh, na je Baitul Maqdis muka yi sallah da wasu annabawa, sannan daga baya kuma na je sama kuma na dawo, yanzu gashi nan kana gani na. Sai ce ah, idan na tara mutane za ka yi yadda ka faɗa? Ce ƙwarai da gaske. Sai je taro masa jama'a, ku zo ku ji da kunnen ku. Taro mutane aka cika. Sai ce eh, gaya musu abin da ka gaya mun. Sai ce yawa na gaya masa ne cewa jiya na je Baitul Maqdis kuma mun yi sallah kuma na wuce, gashi nan Allah ya nuna mun abubuwa da yawa, bari muku bayani. Wannan in ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan jarumtar ba, ai ya san in ya faɗa za a ƙaryata, kuma mafi yawa sun ƙaryata, suka masa izgili, suka masa tozarci, wasu da suka yi imanin ma suka watsar da imanin a lokacin, waɗanda suke da raunin imani. Amma idan aka tashi faɗar gaskiya ba a jin tsoron za a yarda ko ba za a yarda ba. Za ka faɗi gaskiya ne saboda ya zama hujja a wurin Allah, ka sauke nauyinka, sawa'un sun karɓa ko ba su karɓa ba, ka faɗa abinka. Sa mutane su karɓa wannan ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Amma kar ka ji tsoron in za ka faɗi gaskiya saboda su wane ba su yarda ba, su wane za su ce kaza, a'a ya zo yana cewa Allah yana sama, to yana ina ne in ba saman ba? A in ya faɗa zai sa wasu su ce ka faɗa abinka, Allah ya ce a amintum man fi sama, a ina Allah yake? A sama. Shikenan, wanda bai yarda ba kar Allah ya sa yarda. Hukunci yana wurin Allah, amma abin da Allah ya ce haka zaka faɗa. In ka ce zaka ji tsoron waɗansu, to ba za ka taɓa faɗar asalin gaskiya ba. Fa'ida ta gaba ita ce falalar Sayyidina Abubakar. Wannan ka ai ya fito fili. Falalar Sayyidina Abubakar, da shi aka yi wannan, kuma da shi aka yi wannan gwagwarmayar, kuma a wurin shi ya nuna kansa. Wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce yadda wato wani abun mamaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani wanda zai tabbatar mana da rayuwar barzakh a wannan tafiyar ta Isra'i. Ban sani ba ko lokaci zai bani dama ambaci wannan. Lokaci ya ƙare.
To bar shi gobe zan gaya muku. Bayani ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, ya zama daga cikin jingar gobe, kafin kuma mu yi darasi akan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.